Hamda, littafi na 79, sannan kuma littafi na ƙarshe da yardan mai duka. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa, da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na a ƙarshe. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sai na ji siffar tasa da ƙwarjininsa ya cika ni. Ƙasa na yi da kaina ba tare da na kwanta ba, ban kuma iya cewa komai ba. A hankali ya miƙa hannuwa ya sauke kan nawa, ya ɗan matse a hankali cikin nashi, cikin ƙasa da murya irin na mai jin bacci ya ce, "Kwanta mana Hamda, ko ba kya jin bacci ne?" A littafin da gabata a ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Har cikin ƙwaƙwalwata na jiyo sautin muryarsa da yadda yake kiran sunana. Karo na farko a haɗuwar mu da shi, na biyu ya kira ni da sunana, kuma irin yanayin da yake kirana a da. A duk sanda ma ya kira ni da sunan nan, sai na ji kamar ma shi kalar yadda yake faɗin sunan daban ne da na kowa. Ya janyo ni tare da gyara min filo na, na kwanta a gefen shi. A hankali kuma furta, "Akwai maganin da zan sha cikin dare, ina so ki tashe ni da dan na sha, kin ji?" Mamaki ne ya kama ni, wani magani ne kuma ake shan sa a cikin dare? Ban taɓa ji ba. A hankali ya lumshe idanuwansa, ido na ɗan ƙura fuskar sai ɗan rami ya ƙara haske, hancin nan nashi ya daɗa fitowa zar, sajen shi zuwa zagayen ɗan gemunsa a kwance suke lub-lub, sai sheki suke. Sanda idanuwa na yi sauka akan bakin shi, da sauri na lumshe idanuwa na, bana so na shagalta da kallon bakin shi. Ɗan numfashi ya sauke, kana hankali ya ɗago hannuwansa ba tare da ya buɗe idanuwansa ba, ya zare hijabin da ke jikina, sannan ya saka hannuwansa ya zagaye ni. Nan ma wani numfashin ya kuma saukewa, jin a iya nan ya tsaya bai kuma yin motsi ba. Na kai tsawon awa guda idanuwa na biyu, ganin dai baccin ya tafi da shi, sai ni ma na lumshe idanuwa na. Babu jimawa bacci awon gaba da ni. Washe gari nayi nayi ya buɗe min ƙofa da asuba na tafi yaƙin. Da na matsa ya ce kada ma na cike shi da surutu. A ɗakin duk muka yi sallah. Ko da gari ya haske, nokin ɗin ƙofar da ake ne ya sa ni miƙewa, ya je buɗe ƙofar shi kuma. Nasim ne da Nasma, sai Mami da Abu, Abba, Ammi da kuma Babba. Ina ganin su da sauri na gyara zamata tare da sun koyar da kaina ƙasa jin kunya. Allah ma ya so da hijabi a jikina. Suka ƙaraso cikin ɗakin suna yi masa ya jiki, ya ce da sauƙi. Cike da jin kunya na shiga gaida su Babba, suka amsa suna tambaya ta ya mai jiki. Ni dai ban ce komai ba don kunya ya biya ishe ni. Ahmad da ke riƙe hannun Ummi ya shiga miƙa wa ya Salim ɗin hannu, yana tsalle a hannunta alaman zai je gurin shi. Cikin gwalaɓensa yake faɗin, "Daddy, daddy." Wasu zafafan ƙwalla ne suka ciko a idanuwana. Cike da tausayin ɗan da na san gani yake kamar ma mahaifinsa ne Ahmad. Murmushi ya Salim ɗin ya yi, miƙa hannuwa ya karɓe shi, yana ci gaba da yi masa murmushi har sai fararen jerarrun haƙoran sannan suka bayyana. Ina ganin su Abu suka fita, nima da sauri na miƙe na bi bayan su. Su Nasma kuma suka zauna a gurin shi har dare, su suna gurin shi har da Ahmad. A daren ranar ma da na kai masa abinci, hana ni tafiya yayi, yasa aka kwashi su Nasim da suka yi bacci aka kai su gun Mami dukkaninsu. Washe gari ma har sai da masu Abu ɗin suka shigo duba shi kafin nan na fita. Ina mai jin kunyar su. Yau kam na ɗaura aniyar ba zai kwana da ni ba. Da wuri na yi shirin kwanciyata, na haye gado abuna. Ummi ce ta shigo ta riƙe baki tana faɗin, "Ikon Allah, wai ke sai an ce ki kai masa abinci ne kafin nan ki kai mishi? Kwanciyar ki kika yi ko? Wa zai je to ya kula da shi? Amma dai kin san ma ba lafiya yake da shi ba ko?" Da sauri na ce, "Ummi, shi yaro ne da sai an kula da shi dan ma ba shi da lafiya? Ni kaina ciwo yake min, a ba wa Fauzan ya kai mishi." Ta ce, "Ungwana ki tashi maza, in kin je can ɗakin nashi kya samu magani ki sha. Yau dan tsiya ma wa zai kular miki da shi? Kina matarsa, abincin da nake masa ma maimakon ma ke ne zaki yi aikin da kanki ne ai. Shashancin banza, maza tashi ki kai masa abinci. Eh, kai mishi abincin shi." Wannan kuma ne na kara gishiri a miya, ta kai mishi asalin abincin shi ne nake to abin nan ɗin nan. Baki na turo gaba na miƙe kamar ma na saka ihu, ina bubbuga kafa na a ƙasa na yi waje. Na cika har wuya, haushinsa ya bi a kama ne, mutum sai ya dinga tattaɓa ni abin nan nawa, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Na yi magana a fili ina jan tsaki. Ina shiga ɗaki na dangwara masa abinci, na zuya da sauri har na ɗaura hannuwa na jikin handle ɗin, ƙoƙarin buɗe ƙofa kawai nake na ji na juyo muryar saɗe da ɗan tari tare da, "Zo ki bani magani na a can na sha." Na ɗan juyo ina kallon inda yake nuna min saman beside.
Kamar na tafi abina, ganin yadda yake damin yake dafe da ƙirjinsa yana ɗan jan numfashi da taunar bakinsa, sai na juyo a hankali na je na ɗau magani haɗe da gorar ruwa da kofi da na kalla a wurin. Na zo gaban shi na miƙa masa maganin, kana na tsiyaye ruwan a cikin kofi na miƙa mishi. Ina tsaye sha, ya miƙa min kof ɗin haɗe da magani. Ido na shiga rabawa cikin ɗakin, ganin ban ga suna Nasma ba, na san har ma ya sa an kai su gurin mami. Ina aje magani na juya zan fita, na kuma jiyo muryar sai na faɗin, "Zo ki rufe ni." Ko da na juyo na ga ya kwanta ya ɗan dunkule guri guda, da alama ma sanyi yake ji. Bakina na taɓi a raina na ce, "Ba dole ma ka ji sanyi ba, a sanyin nan singileti da gajeren wando ne kawai a jikin mutum, ga kuma AC nan na aiki." Na iso bakin gado na ja blanket na rufe masa jiki. Zan juya sai jin hannunsa na cikin nawa ya janyo ni na faɗa jikin shi. Ina ta ƙoƙarin miƙewa ya gyara min kwanciya ta gefen shi tare da rufe ni da bargon. Ya janyo ni jikinsa sosai har ma muna gogar juna. Sanyi nake ji, yayi magana yana tura hannayensa duka biyu a cikin rigata, yana mai daɗa janyo ni jikin shi. Tafin hannuwansa sun ɗau zafi raurau, sai daɗa cusa su yake cikin jikina yana neman mafakar da zai aje su a wurin. Gabaki ɗaya jikinsa ya yi zafi har ina jin zafin yana ratsa ni. Shiru nai ina jiyo sautin bugun zuciyarsa, sai fidda numfashi yake da ɗan sauri-sauri. A ɗan tsorace ganin halin da yake ciki na ce, "Ya Salim, ko na kira su Abu ne? Jikinka ya yi zafi sosai, ko za a koma asibiti?" Cikin ɗan jan numfashi ya ce, "A'a, su ba za su iya yi min maganin komai ba, ke ce maganin, ina jin sanyi sosai, ki wani abu na daina jikin ji." Ɗan shiru nan ina tunanin maganar nasa. Ƙanƙame ne ya yi sosai a jikinsa, kana ya ci gaba da magana, wanda magana tasa a hankali yake fita haɗe da kuma sautin numfashi. "Ki taimaka min wajen samar min da ɗumi a jikina, na tabbatar ke kaɗai ce za ki iya bani wannan ɗumi." Shiru na kuma yi ina tunanin ta ina ma zan fara kamar yadda ya ce ɗin. Sake ni yayi. A sannu ɗan sunkuya ya zame singiletin jikin shi, kana ya ɗago ni ya zare rigan baccin da ke jikina, ya rage sai bireziya da kuma wandon rigar. Da fari na yi ƙoƙarin dakatar da shi daga cire min riga da yake yunƙurin yi, sai dai ganin yadda yake rawar sanyi da faɗin sanyi yake ji sai na haƙura, da kuma ganin ban yi yunƙurin raziya ba. Rungumo ne kamar zai cusa ni cikin jikin shi, ya riƙe manna ne a jikinsa sosai. Yayin da ya saka fuskarsa gefen wuyana yana jujjuya fuskarsa da manna shi a fatar wuyana. Ya riƙa yi min abu haka har muka kwanta kan katifa, ya ƙanƙame ni gamgam, ko ƙoƙarin motsi bana iya yi. Magana ya so mai cikin jan numfashi, "Hamda, kar ki nesa da ni, don Allah kada ki ƙara yin nesa da ni, kin ji? Na tabbata kika sake bari na, babu ko shakka ma yanzu kan ma mutuwa zan yi. Don Allah kada ki tafi ki bar ni. Hamda, kada ki rayuwa babu ni, don Allah kin ji? Wallahi kina nisanta ta kenan, ni kan na san mutuwa zan yi. Ban san ya zan yi misalta miki yadda nake jin ki a cikin zuciyata ba, amma ki sani zan iya mutuwa idan kika kuma bari na. Ki yi min alƙawarin ba za ki sake bari na ba, za ki zauna da ni duk wuya duk rintsi, ina mai baki haƙurin abin da ya faru a baya, amma ki sani ba da so na hakan ta faru ba." Ture shi na shiga ina faɗin, "Idan ma ba da son ka ba, tilasta maka akai, ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni, kai min ƙazamin ƙazafi da tabo mai muni, ka ƙazanta min ‘'ya'yana, ka sa mahaifiyana, ka sa mahaifina ya yi mini korar kare, ka sa ummina ta zub da hawaye a kaina, ka sa na shiga duniya rayuwata ta kusa salwanta, har ma da na ‘'ya'yana da basu ji ba basu gani ba. Ya Salim, ba zan taɓa yafe maka ba, ka sani ka rabu da ni, babu wani yafiya tsakanin mu. Wannan komawar auren ƙaddarar zan karɓe shi ne zuwa sanda ma za ka gama samun lafiya zan yi tafiyata na nesa da kai, ba za ka sake gani na ba. Ka je ka zauna da matarka mai gaskiya wacce ma ba ta ƙarya ba ta kuma kawo maka wani gardi gida da cikin shege gida. Ni kuma zan zauna da nawa ahalin da kuma halina da kuma ‘'ya'yana da ba sa da uba sai uwa a duniya." Da ƙarfi nake ture shi ina son ƙwatar kaina, ganin ko ƙwaƙwaran motsi bana iya yi a cikin hannunsa, sai kawai da na saki kuka ina ci gaba da ture shi da faɗin, "Ka sake ni, ka rabu da ni." Lips ɗinsa ya taune da ƙarfi tare da rumtse idanuwansa yayin da sautin bugun zuciyarsa ya ƙaru. Fuskar mu ya haɗe guri guda yana goga fuskarsa kan nawa. Ya ɗan fisgo numfashi kana ya ce, "Ki haƙuri don Allah, ki mance da dukkanin abun da ya faru cikin duhu babu ma haske. Ki kuma daina danganta min ‘'ya'yana da marasa uba." Na yi matuƙar mamakin jin fitar kalmar haƙuri daga bakin Ya Salim, wai ni yau yake baiwa haƙuri.
Cikin tattausan lafazi da sigar lallaba da lallami da kuma neman gafara haɗe da sulhu. Ganin numfashinsa yana yin sama-sama, da sauri-sauri na haɗe kukan ina faɗin, "Ya Salim, ya Salim, na kira su Abu, na kira su Abu ko Faruk, Na kira su Abu ko Dr. Faruk? Ya Salim, ya Salim, na kira." Kai ya girgiza min yana ta ƙoƙarin janyo numfashinsa. Tsoro ne ya kama ni a lokaci kankani. Yanzu yanzu nan mutumin nan muna magana da shi, yanzu yanzu kuma yana neman numfashi zai bar jikin shi. Ya kama ni sosai, ganin yadda ma yake yi sosai, sai ya shiga jera na kawai na kiɗi mai na fita hayyaci na nema. Na fara cewa, "Sannu ya Salim, sannu, kai haƙuri." Kansa ya ɗan ɗago da ƙyar yana kallon cikin ƙwari idanuwa na, ya kuma janyo numfashi da ƙarfi, kana ya ce, "Ke ce, ke ce maganin. Idan kika yafe min, na san zan warke." Da sauri na ce, "Na yafe maka, na yafe maka ya Salim, na yafe maka, na yadda, na yafe maka, ka daina yin wannan abun." Wani murmushi ne ya sake har sai da mahaƙoransa suka bayyana. A hankali sauke lips ɗinsa akan nawa, ya tsotsi bakina sosai, kana ya zare bakinsa tare da ya ce, "Na gode." Kwanciyarsa ya ɗan gyara ba tare da ya sake ni ba, har kuma lokacin numfashinsa bai koma daidai kamar yadda ya kamata ba. Lamo ne a jikinsa, ina jiyo bugun zuciyarsa pat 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 pat. A sannu a hankali bugun zuciyar tasa da kuma numfashinsa suka fara daidaita har suka yi normal. Idanuwansa a lumshe kamar mai yin bacci, fuskar nan tashi yayi fayau da shi. Numfashi na ɗan sauke ganin ya samu salama daga halin da yake ciki, hatta zafin jiki ma babu shi yanzu. A hankali na shiga ƙoƙarin zame jikina, sai ji na ya daɗa riƙe ni gam. Da sauri na kalli fuskarsa, idanuwansa a lumshe, sai na mai da kaina. A raina ina ayyana idan baccinsa ya yi nisa zan tafi abina. Ban san sanda ma bacci ya ɗauke ni ba, sai kiran sallar asuba na ji shi a kunne na. Ko da na buɗe idanuwa na baya gadon. Jin karar buɗe ƙofa ya sa ni kallon ƙofar bathroom. Jikinsa na ɗiga da ruwa, da alama ma wanka yayi. A sannu ya tako bakin gado, ya dube ni da kyau, kana ya ce, "Taso ki je ki yo alwala ki zo mu yi sallah." Yayi magana yana riƙo hannuwana tare da miƙar da ni zaune. Ganin yadda yake bina da wani irin kallo, da sauri na kalli inda yake bin shi da kallo. Cikin hanzari na janyo blanket na rufe kirjina. Na gama mancewa babu riga a jikina sai brassiere. Bakina na ɗan turo tare da janyo rigata na saka, kana na miƙe na shiga bayi. Sai da na wanke bakina da brush ɗinsa, kana na yi wanka, sannan na ɗauro alwala, na mai da kayansa da na cire na fito. Akan sallaya na same shi yana zaune yana azkar. Yana gani na yi miƙe tare da ɗaukar hijabi ɗina da ke bakin gado ya miƙa min na saka, kana na tsaya bayan sa ya ja mana sallar. Ko da muka idar da sallah ma sosai ya riƙa kwararo mana neman kariya da samun falalar Ubangiji. Muna shafawa na miƙe. "Zo mana," ya faɗa yana miƙewa akan sallayar. Bakin gado ya je ya zauna. A hankali na tako inda yake, sai ya riƙo ne ya ce, "Zo ki rufe ni, ki fara jin, zo ki rufe ni, na fara jin sanyin." Tsakiyar gadon ya haura, ni ma na hau ina ƙoƙarin jan bargo na rufe shi, sai ya janyo ni na faɗo jikin shi. Ya zagaye ni da hannayensa, a sanne mirgina ni zuwa ƙasa, ya dawo sama na. Hijab ɗin jikina ya zare, kana a hankali kamar mai yin raɗa ya ce, "Za ki taya ni hira?" Kai na girgiza da sauri na ce, "A'a." Idanuwan sai lumshe tare da kuma buɗewa cikin nawa yana, sannan ya ce, "Please ki gwada dai, kin ji? Dan Allah ki taya ni hira, kin ji?" Kai na girgiza alamar a'a, dan ya fara sanya min kasala da narkakun idanuwansa da kuma abun nan nashi. Sai na ji bakina ya yi min wani kalan nauyi. A sannu ya shiga kissing ɗina da shafa ni yana shafawa, ya kuma tare ni tare ta inda ma ba zan ma iya motsawa ko yunkurin dakatar da shi ba. Gashi ya min kan ba abun nan da abun nan nashi ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci shi kenan ya kashe min jiki, ya gama komai da komai da salonsa, har ya samu nasarar zare rigan jikina. A sannu ya kife fuskarsa tsakankanin ababen kirjina, ya zura harshensa yana talasa tsakiyarsu da gefe da gefensu, ya shafi kansu ya tsotsa. Gantsarewa ne jin yadda harshensa ke yawo a tsakankanin nonuwana. Haka nan yana yi kuwa ya ba shi daman wajen zura hannuwansa ta ƙasan bayana. Da ya kalli na fara fita, na fara birkicewa, na fara fita hayyaci na, ya ɓalle maɓallan brassiere na. A sannu cikin wani irin salo mai wuyar fassarawa ya zare brassiere ɗin. Wani nan nauyin numfashi ya sauke, ya kafe ababen kirjina ɗin gaba ɗaya, tun da dai yanzu ba ture brassiere ɗin yi ba, gaba ɗaya ma babu ma brassiere ɗin a ƙasan ma. Wanda suke tsaye kyam suna ciki suna kuma cike tab tab, tamkar ma babu wanda ya taɓa sha. Kana ya ɗaga hannuwansa da tuni suka kama ɓari ya sauke su akan ababen ƙirjina, wani irin tafka ya musu tare da kuma sauke numfashi a karo na ba adadi. Nan ya shiga shafa su da matse su da kuma matse su yana lailaya su. Kana ya kafa bakinsa kan ɗaya ya mayar, ya yi masa kyakkyawan cafka wanda ya mafi na ɗazun kamar mai ƙoƙarin cinye shi. Ya riƙe tsotsa, ya riƙe yana tsotsa yana shafawa yana kuma matsewa. Sai da ma ya tsotse su sarran shi kana ya ɗago yayin da ya gaba ɗaya jikinsa ya ɗauke ɓari ya zare wandon jikina. Idona ina kwance ko yatsa ta bana jin zan iya ɗaga ta don ma gaba ɗaya ma ya gama kashe min jiki da salon shi. Jallabiyar jikinsa ya zare haɗe da boxers, nan ya ci gaba da latse jikina tun daga kan nonuwa na har zuwa helkwata ɗina. Jin yadda yake juya tongue ɗin shi a cikin helkwata ɗina ya sa ni bankarewa tare da cusa hannuwa na cikin sumar kanshi ina ƙara danna kanshi a ciki. Ya Salim, ka bari, na yi magana jikina na ɓari. Sama ya da hannuwansa ba tare da ya ciro bakinsa ba ya zura min yatsarsa a cikin bakina. Babu shiri na tafke yatsar nasa na ci gaba da tsotsar yatsar tasa. Sai da ya gama birkita ni ya kuma birkita kanshi kafin nan ya ɗago ya min rumfa yana karanto addu'ar saduwa da iyali. Da sauri ya shige ni a tare muka sauke numfashi a fili kamar dai da suna. Kamar dai a da sunana ya riƙa kira yayin da yake sama da ƙasa a kaina kamar jarumin dokin da ya samu ƙaton fili yake sukuwarsa son ran shi. Ya Salim jarumi ne ba na wasa ba, ina daɗa tabbatar da hakan ne a duk sanda ma ya kusance ni domin baya gajiya. A yau ma na daɗa gaskata hakan don kuwa na gurzo a hannunsa ba na wasa ba. Sai da na nemi da ya haƙura ya ƙyale ni ina ba shi haƙuri. Bayan ya samu sauƙi abun da ke cikin mararsa ne ya lamo a kaina yana mai da numfarfashi amma bai zare abun ba. A hankali ya zare abun nashi ya kwanta gefe tare da janyo ni ya rungume ni a jikin shi sosai. Yayin da yake jinsa wasai tamkar ma an zare masa ciwon da ke damun shi ne. Idanuwa na na lumshe ina mai sauke numfashin gajiya. A hankali ya shafe gefen fuskata a sannu na buɗe idanuwa na muka da idanuwa da shi. Lallausan murmushi ya sakar min kana ya miƙe ya shiga bayi. Yana mai jin zuciyarsa wasai. Siffofin Hamda ne kaɗai ke yi masa yawo a ido yadda ya ganta ta ƙara cika ko ina ya ciko tip tip da shi sai tsole idanuwan mai kallonsa yake. Yana wanka yana wani sakin murmushi lokaci zuwa lokaci. Yadda ya samu Hamda bai yi zaton samunta a haka ba sai kuma ta yi masa ma ba zata don yadda ya ji ta sai ke jin ta daɗa sanin shi ta daɗa ma shiga ran shi ta ma fi da daɗi. Haka ya wanka ya fito ya karaso bakin gado ya riko hannuwa na yana faɗin taso kice ke wanka. Ina miƙewa da sauri na koma na zauna ina mai mamakin kaina da jin abin da nake ji duk sanda ma ya kusance ni a wancan lokaci. Hakika ya Salim na daban ne domin ba ƙaramin ji ne jikina gaba ɗaya ba zan iya takawa ba. Ya dai ya faɗa yana mai riƙo ni da sauri. Hannuna na ya rufe na ce jiri nake ji ya Salim. Kan sai ɗan dafe tare da faɗin oh sorry na mamance zauna bari na samar miki abin da zaki ci. Ti ya haɗo mai kauri ya miƙa min na sha kana ya taimaka min na miƙe na je na yi wanka. Yana tsaye har na gama duk motsin da zan yi idanuwansa akan bottom da breast ina. Ina fita na saka kaya da sauri na fito a ɗakin gudun kada masu mami su zo na ji kunya domin wallahi tallahi in suka yi irin saurin da suke nan shi kenan za su zo su samu ma ba ma saka kayana ba. Kwana na 10 yau na ɗaura aniyar komawa saboda kiran da nake ta samu daga can. Ban bi ta kan Yasalin ba, na samu babba na sanar masa don na san in ta shine kan ma ba zai bar ni na koma ba. Babba ya same shi da maganar ya ce ba zan tafi ba ko zan tafi ma ba yanzu ba. Sai da babban ya nusar da shi da kyau game da ayyukana da ƙyar da ya amince na tafi. Kwana na 3 da dawowa ya biyo ni. Ranar da ya zo ya ce shi ba zai kwana a site ɗina ba. Babba ya yi dariya ya ce ya san abin da yake domin Salim kishi ne kawai ke cin shi wanda kuma ya riga ya mutu. A site ɗin baƙi ya kwana, washe gari kuwa can na je na taya shi kwana. Washe garin kwanansa na 3 da ya fita da safe sai yamma ya dawo, yana dawowa ya ce mu tattara mu koma gidan shi dan shi ba zai zauna cikin gidan nan ba. Babba ya ce gidan nashi a ina yake kuma yaushe ya siya? Ya ce tuntuni yana da abin shi yau kuma ya saka aka zuba mai komai na amfani. A daren ranar aka raka mu sabon gidan shi, babban gida ne sosai don girman shi ma ya kai wanda muka baro. An shirya komai na more rayuwa wancan gidan kuma na ce su Abu Su dawo ciki su zauna da su Babba. Cikin wata ɗaya na sa aka rushe ɗaya side ɗin gidan da mama da su Talatu suke zaune a ciki, aka gine shi iri ɗaya da ginin side ɗina. Abba da Ummi suka dawo ɗaya, Abu da Mami suka zauna a ɗaya. Kana aka gine wani gefe guda ɗan daidai, mama ta koma ciki. Gidanmu na Bauchi kuma a kulle aka kulle shi, aka bar shi na saukar mu idan muka zo Bauchi ko wani hidima idan ta tashi a can, muna da masauki na saukan mu a ciki, ba sai ma mun je ko ina ba. Gidan ya Salim kuma ya bar wa ya Masaud, dan shi bai dawo Abuja saboda aikin shi, ba zai dawo Abuja ba. Yace idan yayi aure ya saka matar shi a ciki. Bayan wata 3 da komawar mu sabon gida, Anti Rafi'a ta haihu, muka tafi Bauchi duka har da su Ummi. A hanyar mu na zuwa Bauchi muka tsaya a Jos gidan Malam Musa mai maganin maciji, inda yanzu yake haya. Mama ce ta yo mana jagora zuwa gidan don ita ta san inda suka koma yanzu. Malam Musa da matarsa Zainabu sun yi farin ciki sosai da ganin mu da kuma ganin yadda ma na zamo yanzu. Na yi musu goma na arziki don ba zan taɓa mance alkhairin su a gare ni ba. Tare da Zainabu muka wuce Bauchi don Malam Musa ya ce ita ma ta bi mu mu je sunan tare. Na kuma cewa Malam Musa idan muka juyo ba za mu tsaya Jos ba, za mu wuce Abuja tare da Zainabu, shi ma ya biyo mu mu je mu ci arziki tare. Bayan suna da kwana 2 muka yi shirin komawa, motar su Ummi ya riga na mu tashi dan ya Salim ya fita bai dawo da wuri ba. Yana dawowa ya kwashe muna fita daga layin unguwar mu, kira ya shigo wayarsa. Bayan sun gama magana ne da wanda ya kira shi, ya dube ni cikin kula ya ce wani abokina ne na yi masa alƙawarin haɗuwa da shi idan na zo, yanzu yake tuna min da hakan, bari mu bi gurin shi sai mu wuce daga can. Na ce to. Ya juya akalar tafiyar zuwa gurin abokin nashi. A bakin gate ɗin wani asibiti ya hon, aka buɗe gate ɗin ya saka kai a ciki. Yana daidaita fakin muka fito, yana ɗauke da Ahmad yayin da yake riƙe da hannun Nasim. Ni ko ina riƙe da Nasima muka nufi cikin asibiti. A bakin ƙofar da zai sada mu da cikin asibitin muka haɗu da abokin nashi. Gaisawa irin na abokai suka fara tare da ɗan zolayar juna. Abokin nashi ya dube ni yana ɗan faɗin, madam, so kike ki tafi da shi, baki bari ma mun haɗu ba ko da? Dariya ne tare da gaishe shi, ya amsa yana yi wa su Nasim wasa. Ya dubi Salim ya ce mu ɗan je daga can, kada wari ya dame ku a nan. Ya Salim ya ce wari kuma, ina ma'aikatan naka suke da ba za ka sa su su gyara maka cikin asibitin ba? Ai hakan sai iya ƙara wa masu jinya ciwo ko? Ya ce wallahi dai bari, wata mara lafiya ce ke wannan warin da datti. Yanzu haka ma da nake faɗa maka mata kora min kwastoma, duk wani wanda ma zai dawo zai kawo majinyaci nan, da zaran ya shigo ya ji wannan warin sai ya juya da majinyacin shi. Waɗanda suke nan kafin nan ma ta fara wannan warin su ma suka tattara suka yi gaba abin su, hatta ƴan uwanta kasa zama suka yi akan ta, sai kuɗi suke turawa na jinyarta. To su ma ina ga yanzu sun gaji ne, dan ma wata 2 kenan rabon da su tura da kuɗi. Ni ma yanzu na gaji, sallamar ta kawai zan yi na sa tattara ta a kai ta inda mata ce a kai ta, dan ma za ta kashe min kasuwa. Kai na jinjina cike tausayin matar, na ce to me ya same ta hakan, wani ciwo ne haka gare ta? A ce wallahi hatsari ta yi ta samu kariya a kafa da hannu, an ɗaure kafan bai yi ba, ƙarshe dai ruɓewa yayi, dole sai aka yanke kafar, shine yake wannan wari. Ƴan uwanta kuma suka kawo kuɗin aiki sun gagara, su kawo kuɗin aiki sun gagara, gashi nan dai ta ishe mu ma da wari. Ya Salme ce kuɗin har nawa ne haka? Ya ce miliyan 3. Kai na girgiza cike da jin tausayinta, na ce ayya, ko za mu iya ganin ta? Ido ya waro ya ce wa wai ku shiga inda take? A'a, ai ba za ku iya ba, tana cikin ɗaki ƙofa a kulle, wari yana fita har nan ma, ta ya za ku iya kuma shiga inda take? Na ce zan iya, mu je mu gaishe ta. Allah ban ganta ba amma tausayinta ya cika ni, to mu je inda za ku iya. Ya faɗa yana shigewa gaba, muka bi bayansa. Sai da ma ya shiga ofis ɗinsa ya ɗauko turare haɗe da face mask ya bamu muka saka, kana ya gaba yana fesa turare, muna biyo shi har muka isa bakin ƙofar ɗakin da take ciki. Sai da ya shiga feshe turare mai yawa kafin ya ce mu shiga, muka kutsa kanmu ciki. Duk da turare da ya fesa bai hana mu ɗakin wari ba, ƙamshin turare daban, wari shi ma daban. Ido na ƙurawa matar da ke zaune akan gado, kuda suna binta, ina son in tuno inda ma na santa. Hannunta na ɓare ta shiga nuna mu tana faɗin Hamda Salim, sai kuma ta fashe da kuka. Da mamaki nake kallon ta, nace Na'ima ke ce? Kuka sosai take tana faɗin dan Allah, dan Allah Hamda ki yafe min, kin ga yadda Allah ya yi min ko kowa guduna yake, na kuma san alhakin ki ne ke bi na, ki yafe min, na roƙe ki. Salim dan Allah ku yafe min, Hamda na dan da kika haifa, na roƙi gafararsa ko shi ma zai yafe min. Nasim da Nasma na nuna mata nace ga sunan.
Hannu ta miƙa min tana faɗin, "Ku zo ku yafe min, ku zo nan ko zan samu sassauci gurin mutuwata." Da sauri ya Salim ya janyo su jikin shi tare da binta da mugun kallo, ya ce, "Kul, kada ki sake ki taɓa min yara." Ya saka su a gaba suka yi waje. Ina kiran shi bai ko saurare ne ba. Kuka na ima ta kuma fashewa da shi tana ci gaba da neman gafara ta. Kwalla na share na ce, "Na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya, Allah kuma ya baki lafiya." Godiya ta shiga min babu kakkautawa. Na fita ina yi mata Allah ya sauka. Cikin mota na tadda su ya Salim, sai tofan yawo suke yi, ransu a ɓace. A take a gun na karɓi account ɗin dakta, na yi masa transfer ɗin kuɗin da yake nema a yi mata aiki. Na ce a yi mata aikin don Allah cikin gaggawa, don na ga alama ma tana jin jiki sosai. Ya ce insha Allah za a yi a cikin gaggawa tun da dai ga kuɗi ya samu. Ina shiga motar ya Salim ya figi mota da gudu, bai ko tsaya ya yi wa abokin nashi sallama ba. Har muka isa babu ma wanda ya wa wani magana. Har lokacin kuma fuskarsa babu annuri, kamar an zabure shi. Cikin faɗa ya kalli inda nake ce, "Matar da ta so hallaka rayuwarki da na 'ya'yanki, wai ita kike jin tausayi? Ko yau ta tashi sai ta nemi abin da za ta hallaka ki da shi. Ita ba abin tausayi ba ce, wai har kuɗi ma kika biya a yi mata jinya. To bari ki ji, har idan kin san kuɗin maraya kika ɗauka kika bada a yi mata aiki da shi, ki gaggawar maida masa abun shi, don nashi ne ba naki ba." Murmushi ne na ce, "Ayya ya Salim, wallahi ta ban tausayi ne. Idan ma muka yafe mata, Allah shi ma zai gafarta mana. Kuma ba kuɗin Ahmad na bada ba, kuɗi na ne. Kai ma ka yafe mata dan Allah." A fusace ce, "Ba zan taɓa yafe mata ba. Kin san girman laifin da ta aikata min kuwa? Ta raba ni da ke da kuma ‘'ya'yana, shine ma kike cewa na yafe mata?" Ya ƙara shi magana cikin ƙaraji. Kai na girgiza na ce, "To ba gashi ma mun dawo gare ka ba yanzu, babu abin da baya wucewa." Ganin bai kuma magana ba sai huci yake, na san ransa ya ɓaci sosai. A hankali na ɗan matsa tare da kwantar da kaina jikin kafaɗarsa. Na saka hannuwana na zagaye shi, numfashi ya sauke a fili, kana ya ƙasa da idonsa ya kalle ni. Murmushi na sakar masa, ya wani lumshe idanuwansa tare da kuma sauke numfashi. Da sauri na tashi a jikin shi na ce, "Ya Salim, ka buɗe idanuwanka, karka sa mu faɗi." Ya buɗe idanuwansa a kaina tare da sakar min murmushi mai sanyi. Wayyo Allah. Bayan shekara ɗaya zaune nake a falo na tasa katon ciki na a gaba, ya Salim ne suka shigo, shi da Nasim da Nasma da Ahmad. Tun kan ya karaso yake bina da murmushi. Yaron ko da gudu suka iso inda nake za su zuba a kaina. Da sauri ya Salim ya dago, ya daga kafa ya taro su yana faɗin, "Kai, ku tsaya, kada ku danne bebin ciki mana. Ku zauna a nan." Ya zaunar da su gefe, kana ya zauna gefe na tare da shafo ciki na ya ce, "Wai yaushe ma za ki haifo mana bebin mu masu nufa? Mun matsu mu gan shi fa." Baki na turo na ce, "Ni ma na matsu na sauke na huta." Nasim ya ce, "Momi, yaushe zaki samo mana baby?" Baki na tura ban yi magana ba. Ya Salim ya ɗan yi ƙaramar dariya ce, "Ba shi amsa mana. Yawa Nasim, me kake so a haifo mana ma, mace ko namiji?" Baki ya washe ya ce, "Namiji." Ya ce, "To Anti Nasma fa, me kike so a haifo mana?" Ta ce, "Daddy, ni na mace nake so." Ya ce, "To duk naji naku, saura na Ahmad ɗina. Ahmad ɗina, me kake so a haifo?" Ya ce, "Mace namiji, mace namiji." Dariya muka yi dukkaninmu. Na ce, "To kai duka ma kake so, mace da namiji kenan?" Rungumo shi ya sanin in yayi yana faɗin, "I love you my son, Allah ya kawo su masu albarka irin ku." Dariya ne ina kwantar da kaina jin kafadarsa yana tare da nawa, na ji daɗi. Gefen fuska ta yi shafo ya ce, "Ina yi miki son da baki ba zai iya furtawa ba." Idanuwa na lumshe ina sakin murmushi ina jin daɗi. Ni kan ma na san na yi dace a rayuwata da kalamar ni kan ma na yi dace a rayuwata da kalmar so Ahmad ya mutu. Gashi a yau gwarzo jarumin maza Abdallah Idris Abdallah yana faɗa min girman son da yake min a zuciyarsa wanda baki ba zai iya furtawa ba saboda girman shaƙiƙa. Ni Hamda na gode wa Allah, tammad bihamdillah. Ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bani ikon kammala wannan labarin lafiya. Ya Allah Ubangiji ya sada mu a cikin alkhairai da suke cikin wannan labarin, sharrukan da suke cikin wannan labarin Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa, kuma ya kiyashe mu da duk wasu abubuwan da za su cutar da mu. Kamar da kuka sani, wannan abun goron sallah ne, wannan littafin gaba ɗayansa. To kamar yadda muka fara da membobin mu da masoyin mu, wasu daga cikin yanzu ma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar yadda na sanar da ku cewa a baya kun dai ji inda muka tsaya, al'umman da muka tsaya a kansu. Yanzu ma kuma za mu kira manya-manyan mu. Kamar yadda na sanar da ku cewa a baya Anti Aisha, ina yi miki barka da sallah. Anti Aisha Mina, Anti Ramatu, ina yi miki barka da sallah. Anti Hafsat, Antin yara Bilkisu Oman Bushra, Hajiya Fati Kamaru, Fatima Muhammad Sa'id, Fatima Sammani, Hajiya Hadiza Nijar, Hajiya Hafsatu Tsohuwa, Anti Amina, barka da sallah, fatan an yi sallah lafiya. Hawa Muhammad Saudiya. Mutanen Katsina, Fatima Muhammad, Maryam Badamasi Saudiya, Mama Abdulrahman, Mama Amir Saudiya, Maman Maryam Potiskum. Allah sarki Maman Maryam, barka da sallah. Maman Yasmin Keti, Momina, Anti Sikatu, America, Hajiya Ruqayyat Nice, Hajiya Sadiya Safara Kotono, Sista Antinana, Sumayya Haruna Kotono, Taraba, Hajiya Hauwa da Tijuwa, barka da sallah. Yohanasu Saudiya, group admin. Duka da ina yi muku barka da sallah. Gaskiya wallahi suna da yawa, ni bara iya bi da yawa ɗaya da ba. Da wannan nake cewa ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma kowa da kowa wanda ya hantare ni da ba wanda ya jawo shi na akan wannan labarin, ba komai ne zaka har kuka ji ni da ɗan shiru ba, saboda rubutun da ke cikin ɗa da gwa da ba da su ɗin nan su ne suka ba da wahala. To wannan dalilin ya sa kuma in baka cikin yanayin da za ka yi karatu ba za a taɓa ganewa ba ka ce za ka dinga yin ko oho ɗin. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata. Fatan dai kun yi haƙuri, komai na duniya mai wucewa ne, saura ɗan mace shi ma yana kan hanya insha Allah.